To barantana ma ku 'yan Nijar, ku musulmi ne. Allah ya muku abin da bai ma ba wani ɗan adama. Domin abin da Allah ya ma Nijar, a ƙasashen duniya na musulmi ma dubbai ba su samu wannan abin ba. Na ɗaya, Allah ya yi mu ƙasa mai faɗi mai albarka. Haka ne? Na biyu, Allah ya yi mu dukkaninmu musulmi ne, ba mu da yawan ƙabilu masu yawa, dukkaninmu musulmi ne. Babu ƙabilar da ba musulma ba ce. Domin da ake cewa kashi 99 ne da tara cikin 100. Ni ɗayan ne nake so ka gaya mini wane ne, kai ka gwada mini shi. A samo mini gari din Nijar mai gida 30 wanda kab ɗin shi na Kiristoci ne, ban musulmi ko ƙwaya ɗaya, amma ya kai gida 30 a garin, a samo mini shi. Ku riƙa zancen, sai dai ku riƙa zancen cikin 10,000 a hudda ɗaya. Ai magana cikin 100 a hudda ɗaya, ai ba wani ɗan iska ne dama kuki. Yaushe ya samu ɗaya cikin 100? Duk ƙasar Damagaram, ƙasar Damagaram mun kusa kai mutum miliyan 5, har yanzu ban mutum 500 wanda ba musulmi ba ne. Ya kuma za ka riƙa mana zancen a cikin miliyan 5 a hudda 500, ka riƙa cewa percentage ne aka yi? Kai wani irin mara iya lissafi ne kai, wace irin percentage ne wannan? Ai wannan 0 0 0 ne za a hudda, da hudda wani ɗan ɗigo. Idan wannan ne ya kai ma a saurare shi, idan da mu muke da wannan kasan mun kai a saurare mu. Ga ƙasar Angola nan, musulmi 900,000 ke cikinta. Da suka tashi suka ce musulmin 200,000 ne. Tun da 200,000 ne, suka ce a dokarsu ba a ba mutumin da bai kai ba 500,000 izinin yin addini ko gina addinin shi. Da haka duk masallacin da yake ƙasar Angola a rushe shi, dan adadin musulmi ba su kai ba daraja a ba su wuri sai masallaci. Majalisar Ɗinkin Duniya tana nan, ina Tarayyar Afirka tana nan, aka rushe aka wani ɗinsu. Musulmin suka ce a'a, mu a ƙilga mu ga mu mu huto a mana ƙilgen ƴar tinke. Gwamnati ce bata da lokacin ta gama da wannan bayanin. To da Allah su ma gwamnati ta yarda 200,000 ne. A nan ƙasar ka samu mana Kirista 200,000? An ba su dama mu kenan musulunci da adalci ko bai da adalci? Ka sa abin da ya sa muka ƙyale in an ba su dama aka ba malam kujera ɗaya a kai su? To sauran da ku aka ba, kana wakilta 'yan lakwal, kana wakilta 'yan kasuwa, kai wane ne? In ba kama addinin ka na Allah aiki ba, kai he an tambaye ka. Be da aka yi taron conference na sunan mutum ya kusa 500, Kirista ɗaya, wai ka ce wai a'a, wai shugaban ƙungiya musulmi ɗaya ne, duk sauran arna ne. Da kuka rena mutane hankali, ku ce ba ku san addini, ku ne makiyan shi. Ku huto ku bayyana ma mutane matsayinku, ku ce ku ne maki. Ko yau aka yi taro aka ba Kirista, aka ɗauki shugaban musulmin Nijar gaba ɗaya, aka ce wane aka zaɓa ya wakilci musulmi shi ɗaya a ƙungiyoyin musulunci da ke nihi ko a limamai, aka ce ya je shi ɗaya, ko da wani sarki aka tura ko mawa aka tura, to ba musulmi ɗaya bai je wurin. In kuka mana wannan wayan mun san ku, ku da kuka je kun gama da ami kuka je, he da kuka zama arna daga bakin ku kuka shiga. A'a, musulmi ne mu. To me yasa da kai zancen musulunci ku kare shi ba? In ka ci kai a'a, ka zo kare yan kasuwa kenan, ka zo kare sai da wake da shinkafa, ita kaɗai kake kare, sallah ba ta daraja wurinka. Kaga ashe banna ce ake. Da haka ne mu musulmi muna da kima, muna taimaka ma al'umma, mun san yadda ake zaman tare. Ƙasar Faransa, kashi 10 cikin 100 na al'ummar Faransa musulmi ne, amma ɗaura ɗan kwali, ke uwa ki kai ɗiyarki, ɗiyar ba ta da adikon, ke uwar da za ki kai talakwar ki sa ɗan kwali, ke ma ba a baki ba dama. Wani irin kaso ne wannan? Muna da kashi 10 amma ba mu da ikon komi. He inda ba su da kaso su kuma suna da ikon komi. Tafi nan Najeriya makwabtanmu, duk jihar da Kirista suke da rinjaye, to ba su a cikin gwamnan jihar, gwamnatin jihar babu musulmi ko ƙwaya ɗaya. Yanzu dibi jihar Filato, kashi 80 cikin 100 na jihar Kiristoci ne, kashi 20 wa musulmi ne. To ba a taɓa yin mataimakin gwamna ba musulmi, ba a taɓa yin kwamishina ba musulmi. In kwamishina 20 aka yi, to dukansu Kiristoci za a ba. Dibi jihar Neja, kashi 82 cikin 100 na jihar Neja musulmi ne, kashi 18 Kiristoci ne. Sai su ɗauki mataimakin gwamna su ba Kiristan wannan mai 18 ɗin. Saboda me?
Assalamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Al'ummar duniya, barkanmu da warhaka. Fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. To alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ina tura saƙon godiya zuwa ga Tonton Malam Hassan, namijin gaske, ɗan gwagwarmaya na gaske, abin kwatance, wanda muke mishi ko da yaushe fatan alkhairi. Hakika Malam Hassan mutum ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasarmu, mutum ne mai matuƙar ƙoƙari san kan ya nuna ma 'yan ƙasa lalle lalle ga inda al'amari yake tafiya wanda zai kawo ma ƙasa ci gaba. Irin su Malam Hassan su ne mutanen da muke buƙata a ce matasanmu da iyayenmu sun mai da hankali akan irin nasihohin da su Malam Hassan suke da irin yanayin yadda suke mayar da ma maƙiya raddi cikin hikima da ilimi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Tonton Malam Hassan, babu wani abu da za mu ce da kai sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Muna godiya ƙwarai, sannan kuma saƙo yana zuwa inda ake son shi. Alhamdulillah, wallahi tallahi ina jin daɗi sosai. Al'umma da yawa suna jin daɗi sosai game da yadda ake raddi ma maƙiya, kuma su ma suna fahimta cewa lalle lalle gaskiya ne ake faɗa musu. Alhamdulillah, bayan haka kuma wani ɓangare za ka ga wasu sun taso suna jifa Malam Hassan da maganganu marasa daɗi, wanda inda Malam Hassan yake ƙara birge ni akan wannan al'amarin shine bai ya kula kowa, ba ruwan shi da kai, ka yi zagin ka, ka yi waye, ka yi hafshin ka. In ka cika kai namiji ne, to ka dawo cikin ƙasa, kamar yadda Malam Hassan ya faɗa, gaskiya ne wannan. In dai kai ka cika namiji ne, ka dawo cikin ƙasa ka zo ka yi ihunka. Amma ka koma gehe can ka kawai kamar ka kana zagin 'yan ƙasa, kana zagin shugabanni wanga namu masu albarka na CNSP, General Abdurrahman Tchiani da tawagarsa, kana cikin su kana zagin su, kana wane ne, saboda an sabke azzalumai, an sabke mutanen banza. Sannan shine zaka zo ka ce a ai kai yanzu ga za a wanga ɗinka. To Allah ya fi ku. Wallahi tallahi Malam Hassan, ka ci gaba da abin da kake, muna baka goyon baya 100%. Al'ummar Nijar ko ina saƙonka yana shiga. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi Malam Hassan, Allah ya ƙara maka lafiya. Babu wani abu da ya wuce mu maka haka, sai dai mu fatan Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya kare ka ga shirin makiya. Duk wani azzalimi, duk wani munafiki, bi iznillahi ta'ala, insha Allah sai asirin shi ya tono, insha Allah. Bayanai masu daɗi, masu ratsa zuciya wanda suke fitowa daga wajen Malam Hassan, duk wanda ya ji su, wallahi mutum ko ba ɗan ƙasar Nijar bane ba, inda ya ji bayanan da Malam Hassan yake zuwa su da irin raddin da yake mayarwa, wallahi tallahi zai gamsu. Daga nan ne zaka gane cewa lallai 'yan siyasan nan mugayen azzalimu, mugayen iska ne. Sannan bayan haka muna tura gaisuwanmu ta ta'aziyya zuwa ga al'ummar Najeriya, musamman masarautar Gobir na Sokoto, da wannan ibtila'i ya faɗa ma sarkin Gobir. Allah Ubangiji gafarta mishi, Allah ya ji kanshi da rahama. Sannan kuma muna ƙara kira ga magabata na Nigeria, duk da dai wannan abu ne wanda wani in ya gani zai ce bai shafe mu ba ai. To shi musulmi ɗan uwanka duk lokacin da ya shiga wani masifa, sai dai ka roƙi Allah ya yaye masifa da ake ciki, jarrabawa da aka shiga ciki, kuma Allah ya sa a cimma jarrabawa. Sannan wannan abu ne wanda yana da abu gashi nan dai kai ma za a ce dai yanzu an shigo zamani da ya kamata a ce mutane ku shiga hankalinku, ku san mutanen nan 'yan siyasan nan, ku san wannan demokuraɗiyyar da wasu mutanen banza suke tsaya suna kare ta ba fa alkhairi ba ce. Ku sani, ku ƙara sani, kamar yadda muke da zaƙaƙuran malamai namu nan Nijar, in ba da misali irin su Malam Hassan, Tonton Malam Hassan, Allah ya saka maka da alkhairi, da Malam Muktar na Zandar, Allah ya saka maka da alkhairi, yadda kake buɗe mana sirrin demokuraɗiyya, kuma gaskiya ne. Duk wani mai neman in dai gaskiya yake nema, tabbas wallahi na jima ina jin daɗin maganar nan ta Malam Muktar da ya ce babu wata ƙasa a Afirka Da demokuraɗiyya ta kama ci gaba, babu shi. Kuma wallahi wannan magana gaskiya ne, babu inda demokuraɗiyya ta taɓa kawo ma ƙasa ci gaba. Saboda haka abin da muke fata, wayannan shugabanni namu, musamman namu na ƙasar mu Nijar, muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya taimake su. Muna fata wannan gaba da suke a kanta, muna roƙon Allah ya taimake su, ya riƙo da hannunsu. Kada shawarar da kuma za mu iya ba su a matsayinmu na talakawa waɗanda suke mulkanmu, a matsayinmu na talakawansu, muna roƙo gare su, duk lokacin da suka so barin mulki, don Allah kada su ba da mulkin nan a hannun 'yan siyasa. Idan ma za su ba da mulki, su ba wa soji ɗan uwansu. Wannan ita ce shawarar da muke ba shugabanninmu na CNSP. Allah Ubangiji ya kare mana su, Allah kawo mu zaman lafiya da kwanciya hankali da ƙasarmu mai albarka ta Nijar. Duk wani makiyin Nijar wanda ya gudu Faransa, da wanda ya gudu Cote d'Ivoire, da wanda ya gudu Benin, da wanda ya gudu Nigeria, da wanda ya koma Chadi, duk ku kare gudun ku, ku dawo. Insha Allahu bakin nufin ku zai kare kanku, insha Allahu. Ta tawa Malam Hassan, Allah ya saka maka da alkhairi. Ina fatan wannan saƙon na isa ga Malam Hassan. Muna godiya, muna godiya, Allah ya ƙara maka lafiya, Malam Hassan. Da Malam Muftar Zandar, muna godiya, Allah ya ƙara muku lafiya, malamanmu. Insha Allahu zan ƙara, sai na ƙara yin wani bidiyoyi akan malamanmu na Nijar. Ina jin daɗin yadda al'amura suke tafiya, alhamdulillah.